Na Abdullahi Oladipo Inusa, wannan Okuku Animal Depot. Abin da yasa ake kiransa Okuku Animal Depot, da jakuna da doki, in dai nan kudancin Najeriya ne, nan ne depot ɗin da ake samu. Akwai su a wani waje amma babu kamar nan, inda za ka zo ka same su a An buɗe ta 1997, watan 6, kwana 28.
Sunana Alhaji Salisu Yunusa, wanda aka fi sani da Spina a nan jihar Ebonyi State, wanda ni ne National President na Donkey Dealer Association na Nigeria gaba ɗaya. Sunan kasuwanmu nan shine Okuku Animal Depot, Izamu, Okuku Local Government, Ebonyi State. Wannan kasuwa asalinta mun kafa ta 1997 a wannan gari na jihar Ebonyi. Mun kafin nan akwai guraren da muka kafa, kuma muna da branches a Agbor da Tafa da sauran gurare haka. Wannan matsayi dai mun fara yi tun daga state. To da jama'a suka ga yanayin da muke shugabanci kuma ya suka nemi mu shugabance su a matsayin national, saboda yadda muke tafiya da al'amuran namu a buɗe ne, ba ma rufi, kuma muna taimakon al'umma. Kamar kika zo nan za ga dukkan jihohi 19 na arewa duk akwai su a nan. Duk wanda ya zo nan da dukiyar shi za mu kula da shi da lafiyar shi da komai nashi, welfare nashi da yana hannun mu har ya zo ya koma. Mu Allah ya sa a nan muke a zaune, amma duk abin da ya faru game da wannan harka ko ina muna zuwa. Duk inda ya faru na alheri ne, kin san komai ba zai tafi rosy ba. Saboda haka mu ne shugabannin wannan kasuwa daga nan, insha Allah kafin mu miƙa wasu jagoran za su daga baya.
Ranka ya wani baya kake so ka bari wanda ko bayan baka za a zaɓi?
A wannan shugaban zaman lafiya, ambassador of peace, saboda da muke zaune da su, duk wani abu ya taso za mu zauna da manyan su, mu zauna da manyan su mu gano bakin zaren. Banda ma ambassador of peace, sun bani title nasu na Inyamurai da ake cewa wannan da na barka duba hoto na gan shi ne can sarkin gari ne yan na bani wannan sarauta, ana cewa wani da na wannan title ɗin kenan. So da mu da su muna on one page. Duk abin da ya taso ɓangaren Hausa ne, za mu kira shugabanninsu na ɗan ƙasa, mu zauna da su, mu nuna musu ga yadda ya kamata, ga yadda ya kamata, insha Allah kuma muna zaune lafiya, ba wani matsala.
Mai girma President, ko akalla adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin wannan kasuwa?
Ai wannan kasuwa a taƙaice zan gaya muna da matasa sun fi 5,000 daga nan har zuwa Abu wanda suke kudancin Najeriya. Kin san nan ne depot ɗin, muna da branches. Wani gari ana ce mai wani muna da branches na akwai mutane a wajen. Purely business.
Ta fannin dabbobi, iya Maigatari ake kawo muku dabbobi ko ya abin yake?
Ai dabbobi suna zuwa daga Maigatari, daga Geidam, daga Illela, Katsina, Mai'adua, gurare da yawa daga nan ta ɓangaren Kamaru ina na kawo dabbobi.
A yayin shigo muku da su, ko akwai wani ƙalubale da ake fuskanta?
Eh, ƙalubalen da muke fuskanta shine akan hanya, ma'aikata sukan ɓata musu lokaci a hanya, su ce sun ba da kuɗi a 'yan sanda ko sojoji. Wani wajen a ce 10,000, 20,000, 30,000. To dalilin wannan kwanaki mun holding summit wanda mun samu AIG na wannan zone ɗin kuma ya ƙoƙari. Yanzu da kafin kai kudancin Najeriya na abun ya ɗan sauƙi. Inda muka fi samun matsala daga jihar Kogi, da kan kai ko jihar Kogi, to nan kan ka fita jihar Kogi ana kashe kuɗi da yawa. Saboda ma'aikata sun yawa.
Ina mafita? Wane kira kake da shi ga mahukunta akan haka?
Eh, abin da nake kira ga mahukunta su duba, saboda duk wannan kuɗin da ake yana ƙara kan dabbobin ne ya ƙara tsada. End consumers ɗin dole su sai da duk wani abu da aka sha yana koma ga ainihin masu ending wanda za su siya na ƙarshe. To abin da muke kira ga gwamnati su duba mutanen da suke ajiye a hanyar nan ba aikin da aka sa suke yi ba. Kawai kuɗi suke karɓa hannun mutane a san ranka da ba san ranka, dole dole ka zo da mu ba ma son delay a hanya. Kin san dabbobi ba sa son delay. Ana zuwa ne a taso ba sa son zafin zafi zuwa suna collapse.
Ƙarshe ranka ya daɗe, wani jan hankali kake da shi ga al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin wannan kasuwa?
Mu a kullum abin da muke faɗa jama'a mu abi doka da oda. In aka bi doka da oda da abin da 'yan ƙasa da Jihar da muke ciki muna biyan su haraji da sauransu, muna zaman lafiya, suna kula ma dukiyar mu. Duk mutumin zai karanta da hankali ba ma da na ɗaya ba ma conducting ɓarawo cikin muka samu ɓarawo za mu yi kai ga 'yan sanda. Duk wanda abin da ba na gaskiya ba ma yarda da shi a nan. Shi yasa kika ga muna zaman lafiya da kika zauna ba ki tsammanin ma a kudancin Najeriya yake ba. Muna zaman lafiya peacefully da mu da host community namu.
Wanda ya kalli shirin yana sha'awar mu'amalantar ku, shin akwai hanyoyin da zai bi don samun ku?
Eh, akwai lambobin waya, sannan in mutum na so ya kasuwanci ne za mu faɗa mai dokokinmu in ya zo.
To wane procedure ake bi sannan kuma ita
Procedure na ɗaya, daga can ba za ka so dabbar da ba ta da lafiya ka zo da shi nan ba. Na biyu, ba za ka so kayan sata ba. Na uku, kayan mutanen yaran malam da suke kawo ake tura kudu a sai da ba ma yadda mutum ya kawo shi nan.
To akwai hanyar da mutum zai bi don mu'amalantar ka ta fannin sai da sayarwa ko kuma shiga wani kasuwanci?
Eh, kin san muna da kwamiti, kamar mutum ya zo zai shiga akwai kwamiti, sub committee za mu tura shi ya faɗa mai ƙa'idoji, in ya meet up criteria shi ya zama member namu, mu faɗa mai criteria ɗin. Akwai sub committee wanda suke kula da wannan ɓangaren.
To wala Allah wani shi ga shirin nan sha'awar zama ɗaya daga cikin haka ko kuma siye da siyarwa. Wace hanya
Ai a kullum muna son ƙaruwa sana'ar tamu don muka yawa kin ga murya ce. Ko yanzu nan da muke nan 'yan siyasan nan da zaran siyasa kaɗan ga za ga suna zuwa suna neman ƙuri'ar jama'a mu. Saboda sun san muna da yawa. So duk mutum ya zo ƙaruwa ne a number admin adding number namu, amma akwai criteria sai ka meet wannan criteria da welcome.
To hanyar da mutum zai bi.
Ashe ya zo ai za mu mishi bayani. In ya zo za mu mishi bayani a taƙaice.
Ok, lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
Lambar waya 080 8222 4303 shine lambar national president. Akwai lambar secretary, akwai na treasurer, duk wannan aka buƙata ta za mu waya.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar da mai girma President. Ranka ya daɗe, mun gode.
To sannan ku muna muku mun ji daɗin zuwan naku saboda Allah ban tsammanin mutane da arewa za su ce sun zo su ji yadda muke zaune a kudancin Najeriya nan. Ku ne na farko gaskiya. Kuma saboda haka muna muku maraba da zuwa, muna muku sannu da zuwa. Kuma addu'ar mu Allah mai da ku gida lafiya, da ku zo lafiya, Allah mai da ku gida lafiya.
Na Koloni Muhammad daga Yobe State, Local Government.
Gashi mun ganka a nan, a ina ne?
Nan na Izombe, Ebonyi State. Ikwo Local Government. Ubangiji da manzonsa, wannan sana'a alhamdulillah shi muke ci, shi muke sha da masu gidanmu duka, shi ne sana'a. Babu da wani sana'a da ya wuce wannan. Alhamdulillah mun ci mun sha mun yi gidaje, ba abin da mu ba a wannan sana'a. Mun gode da Allah.
Ka kai
Mu dai abin alhamdulillah mu abin da muke gani dai ka san kowanne da mutum da irin abin da yake da shi, wanda yake da shi. Ka gani mu abin da muke cikin nan gaskiya alhamdulillah mun gode wa wannan sana'a. Ba abin da wani ɓacin rai da muke gani banda illa irin ɓacin rai da muke gani yanzu a cikin jihar nan abu guda ɗaya ne kawai, da hanyar da muke bi da sauran abubuwan da muke gani akan hanyar mu shine damuwar mu. Ba haka ba abin da muke samu ne da muke samu kamar da nan ba inda babu a cikin karkarar Najeriya akwai wajen su Chad, su Kamaru, su Nigeria, abin nan su Chad, su Libya, su waye waye da sauransu duka ba inda ba a samu jakuna, ba inda ba ya zuwa. Ya dai a sati dai muna samun dai a taƙaice dai kamar motar biyar, shida, bakwai haka kullum sati.
To a yanayin
Najeriya kamar za a samu kamar gurare kamar bakwai takwas haka, amma mu dai abin da muke zuwa daga Geidam ɗin zuwa nan ɗin shine muke ɗauka muke zuwa. Amma kuma akwai 'yan Geidam da Geidam da akwai 'yan Tafa wanda ana cewa Tafa Kaduna Local Government, Kaduna State kai a ciki akwai wanda suke zuwa suke saya gurin suna zuwa Kaduna abin da Tafa da shi. Yanzu gaskiya mai a taƙaice kuɗin motar da da farko muna samun 1,400,000 da 500,000, yanzu har ya koma 2,800,000 muke biya hanyar nan. Bayan mun biya 2,800,000 a hanyar nan muna kashe a taƙaice mun tashi daga Geidam zuwa Izombe za mu kashe taƙaice miliyan 1 ko zuwa 900 da sauransu akan hanya da ma'aikata da sauran 'yan kasa wanda suke zuwa suna tare mana suna cewa rabu muna ba su, ya taƙaice za mu kashe kusan miliyan 1 da ɗan wani abu akai.
Wannan kira kun daɗe kuna akan wannan matsaloli, musamman na ba da kuɗin hanya. To yanzu wani kira kake da shi ga shugabancin ku na masu amalgamated na ɗauko
Mu dai gaskiya mun nemi kira da su don Allah su taimaka mana ga hanyar nan, ga yanayin tsadar rayuwa. Kuma bayan haka mutane su ɗan matsa mana.
Sunana Bala Ahmad Sauriya.
Daga wace jiha?
Jihar Katsina.
To Man Bala, gashi mun ganka nan, a ina ne?
A garin Izombe.
Da ke
Alƙashin jihar Ebonyi.
To, ya aka ka tsinci kanka a wannan gari?
Ni abin da ya sanya tsinci kaina nan wurin, a kasuwanci ne ka wannan.
Na?
Na dabbobi. Sai mu a haka doki ne ga nan da jaki, shine sana'a mu, shine kuma dalilin sana.
Ka kai tsawon shekara nawa wannan gari?
To, a garin nan dai yanzu shekarar mu 29, kuma ba nan ne muka fara yi ba, tun daga Hamuhu zuwa Izulu. Hamuhu jihar Enugu ne, a nan Izulu kuma jihar Ebonyi ne. Daga Izulu ne muka zo nan wurin. A yau ɗin nan shekarar mu 29 nan garin, kuma muna zaune lafiya, kuma muna samun abin da muke ci tun ba mu zo da iyalinmu ba har muka kawo iyalinmu a garin nan. Yanzu yaro daban-daban na yaro guda bakwai, kuma duk suna nan raye da iyalina, kuma muna zaune lafiya. Suna karatu, suna karatun islamiyya, kuma suna karatun boko.
To baba, ya yanayin hada-hadar jakuna, doki a wannan kasuwa?
To, alhamdulillah, mukan sayi mu sayar, mukan sayi mu sayar a nan gurin. Masu sayi akan kawo shi daga arewa a matsayin mu, kuma aka sayi wani lokaci dillalai masu sai kuma zo mu sayar masu. Idan kuma na dillanci ya ƙare a hannunmu, to mukan shiga kuma mu saya wurin yan uwanmu, mu zo mu kasa kuma a rumfunan mu, kuma mu sayar mu samu abin da muka ci.
To ya gashi kasuwa, na ga dubban matasa a wannan kasuwa. Wani irin gudunmawa na kasuwa take ba musamman mutanen mu na arewa?
To, gudunmawa dai lambuwan da yadda yake cewar nan muna zaune lafiya, kuma ko wanda ka gani nan wurin in ya zo nan zai samu abin da ya ci, kuma abin da zai samu idan yana da iyaye a arewa ya taimaka masu, in iyali ya baro ya riƙe abinsa cikin yadda ya kamata.
A Ebonyi, shin a kudancin Najeriya ko ta kasuwa ta kai wannan girma ne?
To, ko da yake dai ita ce nan dai ita ce tamu, amma a alamu dai to ko da dai akwai wata kasuwa wadda yake so, ina ganin sai dai a ce ƙasa ga wannan, wadda ita kullun kasuwa muke yi.
To tsawon wannan shekara
Mukan samu ɗan abubuwan da ba za a rasa ba. To amma saboda
Wani amma an fi kiran sarauta.
Dan wane gari ne kai?
Ni ina jihar Bauchi State, Misau Local Government.
To gashi mun ganka, ina ne nan?
Local Government kenan. Lahirar jaki.
Wace jiha?
Jihar Ebonyi State, Abakaliki.
To ranka daɗe, ka kai shekara nawa kana harkar jigilar jaki zuwa wannan gari?
Gaskiya akalla ba a ƙasar ba Akalla ba a ƙasar ba, gaskiya ina tunanin na kai shekara kusan 13 ko 11 ma ina kawo jaki nan gari.
Ɗan kallo. To ya yanayin tafiye-tafiye da kuma alaƙa ku da wannan mutane na wannan gari, duba daga akwai bambancin gari da yare?
A gaskiya babu wani abu na akan, saboda muna da jagora Alai Safina kenan, dan gaba ɗaya nan kasuwar ina tunanin shi ne jagoran kuwa, saboda kuma duk in ya faɗi magana ana insha Allah ana ƙoƙarin kawai a ga an yi abu na ɗin kawai, saboda kuma ana zama da su su ma mutanen garin lafiya kalau kawai dai shine ginshiƙin mu kawai dai mu a nan yanzu.
Ku ne direbobi, ku kuke ganin ƙalubalen hanya. Wani ƙalubale ne ke baku hanya tun daga arewa zuwa nan?
Gaskiya ƙalubale kan muna ganin sa wallahi fiye da yadda baka tsammani ba. Yanayin hanyoyin mu, wani lokacin za ka kalli tafiya ana yin ta kawai dai sai dai a hankali kawai. Dai muna tafiya dai, amma alhamdulillah ba wani abin nan.
Irin ɗan matsaloli da kuke samu na 'yan agwaro na kan hanya, shin abun ya ɗan yi sauƙi yanzu ko me ke da?
Eh, gaskiya wasu sun yi sauƙi, amma wasu kuma gaskiya har yanzu dai gashi nan kawai.
To a wannan ɓangaren menene kiran ku ga gwamnati?
Ya gaskiya mu babban kiran mu shine kawai gaskiya da Allah na annabi gwamnati ya kamata ta yi ƙoƙari dan Allah da annabi a duba, saboda yanayin dubun yadda muke shan wahala a hanyoyin nan da sauransu. Ko ba haka ba ne? Muna kira a gwamnati da Allah da annabi ta yi ƙoƙari a taimaka mu a gyara mana hanyar da muka fi yawan bi. Kamar yanzu za ga wayanda suka fi Lagos, abin da yake ba su wahala Badeggi, wannan garin Bida da sauransu har Agaie a wancan layin hanyar Lagos kenan. Amma mu nan din hanyar muna da ƙalubale kamar hanyar layin Loko zuwa Oturko da sauransu gaba ɗaya. Gaskiya mu ba mu jin daɗi a wannan hanyar idan muna bin ta wallahi.
To mun gode, ƙara faɗar sunanka.
Safwan, an fi na da sarauta.
To mun gode.
Zan yi da Hausa ne ko Wato sunana Alhaji Sani Siraju.
Iya, da Hausa ne muke. Da ke?
Da ke zaune a Otukpo Local Government, Ebonyi State.
Nigeria.
To Haji Sani, wani irin harkoki ne kaka nan garin na Ebonyi?
So alhamdulillahi, mun gode ma Allah, mun zo Ebonyi State domin harkan kasuwanci, saye da sayarwa na dawaki da jakuna da sauran abincin dabbobi.
Ka kai tsawon shekara nawa a cikin wannan sana'a?
Akalla zan kai shekara 20 da wani abu.
A wannan sana'a?
Insha Allah.
Ya kake ganin tasiri da alfanu na wannan sana'a?
To, tasiri da alfanu wannan sana'a, ba abin da za mu yi ma Allah sai godiya. Domin wannan sana'a ta yi mana gida, ta yi mana aure, ta yi mana muhalli. Duka abin da ɗan adam yake da buƙata ya ga samu ci gaba na rayuwa bakin gwargwado, sai mu ce alhamdulillah.
To ita wannan kasuwan iya jakuna ake sayarwa ne ko akwai wasu abubuwan?
A nan inda kake ganin ba ga dawaki na wurin ba, kana kallon su, muna sayar da dawaki, muna sayar har da awaki ma da raguna, duka duk muna sayarwa a gurin nan.
Amma dai kasuwa ta samu asali.
Eh, kasuwan ta samu asali da sayar da dawaki da jakuna.
To ya kake ganin hada-hadar ciniki na wa'annan dabbobi a wannan yanki?
To, hada-hadar ciniki na wannan dabbobi za mu ce alhamdulillah. Sakamakon an ci shekara ba ta gadon shekara. Sakamakon matsalar economy na ƙasa, gaskiya wannan shekarar dai ba ma samun irin yadda muke so, sai dai mu ce alhamdulillah.
To ita wannan kasuwa a wannan yanki na wannan yanki, wani gurare kuke ciyarwa da wannan dabbobi? Wani gurare ake zuwa a sayi wannan dabbobi?
To wannan dabbobi da ake sayarwa, Allah kaɗai san iyakar inda suke zuwa. Mu kankin kanmu muna sayar da su ne ana, amma ba mu san iyakar ina suke kaiwa ba. Allah shine masanin ina suke kaiwa.
Yanzu misali a taƙaice, a rana kuna sai da kamar mota nawa?
To wannan ya danganta da yanayin ciniki. Wani rana za a iya sayar da mota huɗu, wani rana za a iya sayar da mota biyar, wani rana ma za a iya sayar da mota 10, ya danganta ne. Akwai lokacin Kirsimeti, akwai lokacin Easter, akwai lokacin bikin doya. Duka wannan duk season ne.
A lokacin aka fi cinikin su.
Ɗiban su da ana ciniki sosai yanda ya kamata.
To kai wane irin gudunmawa kuma wane irin mataki kake riƙe a wannan daɗewar da kai a wannan gari?
To alhamdulillah, ni dai ina a matsayina a gurin nan, ina matsayin ɗan kasuwa ne, memba kuma ɗaya daga cikin membobin da ke tafiyar da hulɗar kasuwanci a nan gurin.
Kuma ka ce kai ne wannan ɗin Arewa matasa.
Yau matasan Arewa maza nan wurin, ina matsayin kamar team leader.
To wani irin, na ga dai dubban matasa a wannan kasuwa. Wani irin shawara kake ba matasan, musamman wanda suke zuwa daga arewa zuwa neman abinci nan?
Matasan mu, shawarar da zan ba su ne kowa ya zo ya tsaya mayar da hankali ya nemi abin da ya kawo shi. Muna zuwa nan gurin ne ba don komai ba, don neman arziki da neman abin da za mu rufa ma kanmu asiri shine. Shawara na, kowa ya mai da hankali ya nemi arziki domin ya gina kan shi, domin rayuwar shi ta gaba ta inganta. Dan ba zan manta ba, kamar lokacin da muna da yara muna makaranta, kullum ana cewa "We are the leaders of tomorrow." To yau an waye gari idan ana neman shugabanni za a ce mu ne. Kaga kenan leaders of tomorrow ɗin ta wanzu akan mu yanzu. Saboda haka mu ma na ƙasa da muna ba shawara, idan mutum ya zo a wajen kasuwanci, ya mai da hankali a kasuwanci shi, abin da ya dace da shi domin ci gaban rayuwarsa, shi ma jagora ne a wata rana insha Allah.
To ya alaƙa ku da mutanen wannan yanki?
To alaƙar mu da mutanen wannan yanki, musamman wannan local government ɗin da gaskiya muna zaune lafiya da su. Kai ba ma local government ɗin ba, Ebonyi State gabaki ɗaya za mu ce a cikin ƙasar East tana ɗaya daga cikin wurare wanda ake zaune lafiya, wanda zai yi wahala ka ga wani abu na ƙabilanci ya faru tsakanin Musulmi da Kiristan ko tsakanin Igbo da Hausawa. Yana da wahala wani abu ka ji ya faru na ƙi.
To wanne fatan alheri za ka yi wa wanda kuke kasuwanci da su, musamman na arewa da suke turo muku da kaya da kuma abokan kasuwanci?
So wanda muke kasuwanci da su suke turo mana kayayyaki daga arewa, muna masu fata alkhairi. Allah Ubangiji alkhairin da ke ciki Allah ya sada mu gare shi tsakaninmu da mu da su. Allah kuma ya haɗa kawunan mu, ya zama cewa muna tausaya ma junanmu tsakaninmu.
To ko da wani zai yauwa.
Challenges kuma da muke fuskanta shine ba wani abu ba. Kamar harkan bashi shine damuwar mu. Za ka ga mutum ya turo kayan shi daga arewa, gani yake da an kawo na a'a za a saida a karɓi kuɗi ne. Mu kuma wannan kasuwanci ya riga ya canza, ya zama kasuwanci na bashi. So akwai matsaloli da suke wanzuwa tsakaninmu da masu kawo ɗin daga arewa.
To wane kira za ka yi a wannan gaba?
To kiran da zan yi a gare su, ya kamata su tausaya, su duba, su ga irin wahalhalun da muke yi da dukiyarsu. Su gane cewa wannan abu da muke yi fa, duk wanda ya tashi daga uwa duniya ya zo ya zauna, kamar ya taho jihadi ne. Sannan jihadin nan an kai an ta kai ta kawo, kamar yanzu mu mun zama kamar bayi ne a gare su. To ya kamata a ce akwai tausayawa tsakanin mu da su.
Shine kiran da nake a gare su.
To ko da wani zai kalla, kila yana buƙatar wata hulɗa da ka ko ta namba waya da za a iya samun ka?
Eh, za a iya samun namba ta kamar 080, kamar 070 33 48 66 90. Akwai kuma 080 62 32 94 20.
Mun gode.